يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau cikin yarda Allah muna uku, muna huɗu ga wata mai albarka, watan Ramadan. Hijirar shugabanmu, jagoranmu Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da 21 ga watan biyu na miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2026. Za mu tashi a sabuwar sura, sura ta biyu a cikin jerin gwanan surorin Alƙur'ani, ita ce Suratul Baƙara. Suratul Baƙara sura ce madaniya akan mafi rinjayen maganganun malumai, duk da ma ba za a rasa wasu ayoyi ƙila kaɗan daga cikinta wanda suke makiya ne, amma dai ita surar madaniya ce. Da haka kuma tana daga cikin surori da suke da tsawo a cikin Alƙur'ani, suke da yawan ayoyi. Tana da aya ta kai 285 a ruwaya irin ta Imamu Warshi, 286 a ruwaya ta Imamu Hafs. Wato ita wannan sura tana da ababe masu ban al'ajabi da yawa a cikinta. Wato karatunta kaɗai yana kore iblisai da shaiɗanu daga cikin gidanka. Duk gidan da ake karanta Suratul Fatiha, Iblis baya da wurin zama a wannan gidan. Za ga Allah ya sanya albarka da shiryuwa a cikin gidan. Shi yasa ana so a yawaita karanta Suratul Baqara a cikin gida. Sannan Suratul Baqara ta daga cikin surorin da suke ceton masu karatunsu, ita da Ali Imrana, gobe kiyama a gaban Allah su ce a ba mu ceton wannan. Suratul Baqara tana ɗauke da Ayatul Kursiyu, mafi girma ko kuma mafi girman ayoyi a cikin ayoyin Alƙur'ani, ita ce Ayatul Kursiyu, tana cikin wannan sura. Sannan surai tana karantar da mu yadda ake zama tare da mutanen da suka yi imani da ma wanda ba su yi ba imani. Akwai larura, gari zai iya haɗa ku, ko ƙasa ta haɗa ku, ko yare ya haɗa ku, wannan duk ‘yan uwantaka ne. Ana so a wannan ‘yan uwantakar ma a bi tsarin zamantakewa, a yi daidai yadda kar a cuci wani. A nan muke so mu nuna ma mutane, wato idan Allah ya ce ya ƙaddara bisa ƙaddarawar shi, aka ce ga wani yanki naku ne, to ku mutanen wannan yankin haƙƙinku ne ku yi ƙoƙarin da za ku kun kare zaman lahiya a wannan yankin. Misali, ai kun ga ba Allah ba ne ya ce daga Nijar ga iyakarta da Najeriya da Mali da ina da ina ko? Amma ku san da wani abu, duniya da lahira mallaka Allah ce. Babu wani abu da yake gudanuwa a ƙarƙashin mulkin Allah sai da izinin Allah, ma'ana sai da ganin damar Allah. Ba wai san Allah ba, akwai ganin damar Allah.
Abin baya da kyau, amma Allah ya ga dama ya bari a yi, saboda wata hikima da ya bar ma kanshi sani wanda ni da kai ba dole ba ne mu santa. Don haka yanka Nijar a iya inda ka ganta, ba wai tsari ba ne na musulunci, amma kuma da ganin damar Allah aka yi haka, ko da maƙiyin mai yanka ta, ko da shiya da wata mummunan manufa, to amma akwai ganin damar Allah kasancewar haka. Yanzu mu da muka samu kanmu a wata ƙasa da ake kira Nijar, to da muna da buƙatar haɗa kai don mu ciyar da kanmu gaba, mu ‘yan wannan yankin da aka ce yankinmu ɗaya. Mun zama ‘yan uwa a sunan wannan ƙasai. Akwai haƙƙin ‘yan uwantaka taka a kaina, akwai tawa a kanka. Kun fahimta? Misali, Nijar tana da ƙabilu aƙalla guda takwas. Daga gabas mu ɗauko, akwai Tubawa, akwai Bare-bari, nawa kenan? Akwai Hausawa, akwai Buzaye, nawa kenan? Akwai Larabawa, akwai Fulani, shida ko? Akwai Zabarmawa, ko? Akwai Gurmawa. Wannan ƙabilar takwas, in ka ji akwai wata ƙabila ma to tana da alaƙa da ɗaya daga cikin takwas ɗin nan. Mu ne muke rayuwa a wannan ƙasa. To a yanayin da aka yi mu, Bazabarman Nijar yana da haƙƙi a kan Babarbaren Nijar. Babarbaren Nijar yana da haƙƙi a kan Bahilace da Buzun Nijar da Balaraban Nijar. Bahaushen Nijar yana da haƙƙi a kan Buzaye da Fulani da Bare-bari da Zabarmawa da Tubawa. Menene haƙƙin kowa akan kowa? Haƙƙin mu zo mu ga mun kare ƙasar da muke ciki, mun kare ‘ya'yanmu, mun kare arzikinsu, mun kare garuruwanmu, mun kare zamantakewanmu, mun kare al'ummanmu, mun kare addininmu. To, sai Allah ya mana arzikin mu kuma duka ɗinmu ɗin masu addini ne, kuma addinin na musulunci. Kuma a musuluncin dukkaninmu mabiya sunnar Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ka ga wani da ba kan sunna ba yake, wa'in ma ruɗar aka yi daga baya, wa'in ma wani abu ne irin abin da ba a rasa ba, amma kaso 95 na 'yan Nijar suna da aƙida ta bin sunnar Manzon Allah ala fahami salafis salihina. Sai dai jahilci ko wani abu ya musu illa, haka ne? To ashe muna da haƙƙi na mu taimaka ma juna, kenan muna da haƙƙin addini ya haɗa mu, mu ƴan uwa ne, ko? Bayan ƴan uwantaka ta addini, to akwai haƙƙi na ƴan uwantaka ta zaman ƴan Nijar. Ko kuma akwai haƙƙi na uku shine na yaran da muke da shi. Idan kana Bahaushe, to Bahaushen duk duniya ɗan uwanka ne, kana yana da haƙƙi a kanka na ƴan uwantaka. Kuna fahimta ta? Idan kana Bazabarme, Bazabarme na duk duniya da ƴan uwantaka da kai na yare. To amma sai dai Bazabarman da ke Mali, da Bazabarman da ke Najeriya, da Bazabarman da ke Nijar, to ta ni na Nijar, haƙƙin buzu da bihillacen Nijar ya yi girma a kan shi fiye da haƙƙin Bazabarman da ke ƙetaren Nijar yana Mali ko yana Najeriya ko yana Burkina. Haka Babarbaran da yake cikin Nijar yana da alaƙa ta ‘yan uwantaka da zumuntaka da kyautatawa da ‘yan uwantaka harshe da Babarbaran Najeriya. Amma girman haƙƙin Bahaushe da Bihillace da Batibe da Bazabarme na Nijar ya fi zama a'ala da ɗaukaka da daraja da ƙima fiye da girman Babarbaran da ke Maiduguri akan Babarbaran Difa. Misali ne niki. Kamar yadda Bahaushen Damagaram da na Maraɗi, to Bahaushen da ke Katsina yana da ‘yan uwantaka da shi, amma kuma ‘yan uwantakar da yake da kwai ta haƙƙin kare, ba da kariya da tsaro da zaman lafiya ga ‘yan uwan shi ‘yan Nijar ko da ba Hausawa ba ne, wajibi ne a kan shi fiye da yadda yake wato a ce yana da alaƙa da wani Bahaushe a Najeriya.
Menene aka ɗora ma Bahaushen Najeriya? Ya yi ƙoƙari ya ga ya zamna lahiya da ‘'yan uwan shi waɗanda suke su ma ‘'yan Najeriya ne. Su waye ‘'yan uwan shi ‘'yan Najeriya? Su ne Ibo, ko? Daga nan sewa, Yarbawa, Nufawa, Katafawa, wane ne yawa gare su dai. To duk waɗannan ƙabilun, to Bahaushen Najeriya yana da haƙƙi na ya ga sun zamana lahiya domin Allah ya ɗora mishi ƙasa ɗaya da su. Amma kuma wajen ‘yan uwantaka ta auratayya da wasu abubuwa sai ya zo mu yi da mu da shi. Amma ba za mu ba shi goyon baya ba wajen ya ce zai tada hankalin ƙasar shi. A'a, sai mu ce yi ƙoƙari ƙasarka ta zamana lahiya, mu ma ka bar mu mu da namu na nan, Hausawanmu da bare barinmu da zabar ma mu zamana lahiya. Amma ‘yan uwantaka tana nan, haka ba zabar mai zai da ‘yan uwan shi zabar ma na wata ƙasa, haka ba barbare zai da ‘yan uwan shi bare bari na wata ƙasa, haka ba haushi haka buzu zai yi. Amma cin amana ne buzun Nijar ya haɗa kai da buzun Alger a kama Nijar hari. To wannan aka kama shi ya ci amanar zamantakewa kamar da za mu gani a cikin suratul Baqara. Za a iya kore shi, za a iya mushi hukuncin da ya dace da shi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne. Mutanen Madina suka gayyace shi. A Madinan nan akwai mazamna Madina suna da haƙƙi, su ne suwa Banu Nadir, wanda Yahudawa ne, da Banu Quraiza da Banu Qainaqa'a. Su Yahudawa ne, akwai kuma Larabawa 'yan wannan garin, Ausu da Khazraj. Da manzon Allah ya zo aka zamna garin Madina ne ya haɗa su, yare ya haɗa su? Tambaya nake muku, yaran su ɗaya? Addinin su ɗaya? Akwai masu bautar gunki, akwai musulmi, akwai Yahudawa. Dan Allah addini ya haɗa su? Amma Madina ta haɗa su, sai aka zamna aka yi yarjejeniya. Ko da Ƙureshawa na Makka ‘'yan uwan manzon Allah ba za su haɗa kai da manzon Allah ba domin a kawo ma Madina hari. Manzon Allah sa hannu a haka. Haka su ma Larabawa na wata ƙabila wanda tana da dangi a Madina, mutanen Madina ba za su haɗa kai da su ba domin zawwa a wargaza Madina. Haka su ma Yahudawa ba za su haɗa kai da ‘'yan uwansu ba, haka manzon Allah ba zai ba da haɗin kai da wasu na wani gari ba a zo a yaƙi Yahudan Banu Quraiza da ke cikin Madina. Haka aka yi kuma manzon Allah ya tsara wannan alƙawalin. Wani shine constitution na farko da aka rubuta na zaman ƙasa da ƙasa, na zaman ƙasa ɗaya, gari ɗaya da wani mai addinin da ba naka ba da mai yaren da ba naka ba, aka yi zaman lahiya. Kuma manzon Allah cika wannan alƙawalin. Ina wannan alƙawalin ya samu matsala? Daga wajen mayaudara Yahudawa samu matsala, amma manzon Allah bai warware ba. Wannan yake nuna maka idan aka ce garin ku ɗaya ko ƙasar ku ɗaya, to dole ne ku zamana lahiya. Ba zai yi ba babarbaran Najeriya ya haɗa kai da babarbaran Nijar a cutar da Najeriya. In aka kama na Najeriya to za a mai hukunci, in an kama na Nijar ɗin ma za a mai hukunci. Haka babarbaran Najeriya ba zai taimaki na Nijar ba dan a kawo ma Nijar hari. Haka Bahaushen Nijar haramun ne ya haɗa kai da Hausawan Najeriya, Daurawa, Katsinawa, Kanawa, a ce za a kama Nijar hari. Kar ka ɗauka wai wannan kun yi wani abu na kishin Hausa. To ba abin da haka zai ƙara a addini da zamantakewar duniya illa bala'i. Shi ya sanya duk ƙabila ta ɗauki irin wannan abin, kar ta ɗauka tana taimakon kanta ne ko ta taimaki ƙasarta ne, tana taimaka ma Yahudawa ne wajen raba kan al'umma. Misali aka ce za a yi wani babban taro na Hausawa a Damagaram, na Hausawan duk duniya, me ranar shi? Me za su ƙara mana? Bahaushen kamari ya zo, me riba? Mun san da kai Bahaushe ne, ɗan uwanmu ne kai, mu yi ƙoƙari mu koya maka zamantakewa, ka je kamar ka zamana lafiya da ƙabilun kamar. Bahaushen Najeriya, je ka Najeriya ka nemi zaman lafiya da ƙabilun Najeriya, ka gyara Najeriya yadda mu ma in muka je ziyara za mu ji daɗi. Amma kar ka zo ka mana wata tashin tashin shina, ai mu ne mu haɗa kanmu, to in mun haɗa kanmu mu waro ƙasanmu na Najeriya su yaƙi 'yan Najeriya, mu na Nijar mu yaƙi na Nijar, sauran ƙabilu mu haɗa kai mu Hausawa. Wannan ci gaba ne? Ba ci gaba ne. Haka Babarbaran Nijar ya tafi ya haɗu da na Najeriya da na Chad da na ina, ba abin da za ku ƙara mana. Ku je ku yi zumunci na auratayya da na sanayya, amma babu wani abin da za ku kawo mana wani baƙo da zai amfane mu.
Karatun Ƙur'ani ne ban mu yi da haɗuwa ku za ta sa mu yi? A'a, boko ce za ku zo ban mu yi? Ba abin da za ku ƙara mana. In kasuwanci ne dama akwai shi, kuma kasuwa ba a ce ba in ka je sai ɗan uwanka mai yaranka zai saya. Ina fata mutane su san da wannan. Shi yasa a wannan sura za mu kalli yadda ake zamnawa tare ba a cin amanar juna. Kuma wanda ya warware alkawali a shari'ar musulunci an yarda a kashe shi. An gane ko? Haka a shari'ar ma a Bible ma an yarda a kashe shi. Bible wannan an yarda wanda ya haɗa kai da wata al'umma ta waje don ta kawo musiba a ƙasar shi a garinsu, ƙasarka da garinku da yankinku ya shiga. Halak ne in an kama ka a kashe ka a Bible. Halak ne in an kama kashe a kashe ka a Ƙur'ani. Halak ne a doka ma ta ƙasa da ƙasa. A kowace ƙasa an yarda in ka ci amana ƙasa aimi. To da haka nan mutane su shiga taitayinsu, wannan zaman lahiyar shine alkhairi. Ba ƙabila ta ce ba ne zan ga ita ce kawai na sani, wannan ba ka alheri. Dan Allah bai yi duniya dan ƙabila ka kawai ba, kuma ba yadda za a yi ƙabila ka kaɗai ta iya gina ƙasa. Wallahi duk bahaushen da ya taru na duniya ma haɗa shi a Nijar bai iya taimaka ma Nijar. Dole he mun nemi Dabarbawa, mun nemi bare-bari, mun nemi buzaye, mun nemi Larabawa, suna da haƙƙi a kanmu. Da haka nan duk babarbaren duniya in ya taru bai iya taimakon Nijar. Duk babarben duniya in ya taru bai iya taimakon Nijar. Ana buƙatar sa hannun ɗan Nijar, ba zabarme, ba tibe, ba barbare, ba haushe, ba hilace, waye waye. Da haka nan warewa wani bihillace ya yi ƙungiya ta Hulani zalla, wannan ba za ta amfani al'uwa ba, Yahuda za su yi amfani da ita. Warewa wani babarbare ya yi ƙungiya ta bare bare zalla, ba alherin za ta ka. Warewa wani bahaushe ya yi ƙungiya ta Hausawa zalla, ba ta da wani alfanu. Wai kaji an ce ƙungiyar Damagarawa mazamna ya mai, ƙungiyar wannan Gobirawa mazamna wannan Agadas. To na shi me za ku yi in kun je? A'a, in an samu aihuwa za mu taimaka ma juna. To na ji shi wannan bai aihuwa, makwabcinka ne, amma shi ba gobiri ba ne, in ya aihu shi aihu shi ba aihuwa bace, ko bai buƙatar taimako shi? Kaga kenan ba wani amfani ba ne, ba alheri ba ne ka gina. Har malamai za ka ga suna shiga cikin irin wannan kwamacalar abe, wallahi Yahuda kai suke amfani da wannan irin ƙungiyoyin wannan. Allah ta'ala samu dace. Akarmaka Allahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب.
Kansu musamman malaman tafsiri. Kuma ga za ga irin waɗannan haruffa a wurare da yawa a cikin Alƙur'ani, kusan sura 20 da wani abu ce ko? 29 ne ko? To irin waɗannan haruffa ana kiran su hurufil hija'iyya, hurufil mubani, wanda ake gina kalmomi a kansu. Mun san alif a matsayin shi na alif, mun san lam a matsayin shi na lam, mun san mimun a matsayin ta na mimun, amma a yadda suke ɗin nan me ma'anarsu? Shi yasa wasu malamai suka ce ana buɗe Ƙur'ani ne da su, wasu suka ce a'a, ana kasa ne don a ja hankalin mai saurare da irin wasu haruffa da ya tsaya bai taɓa jin irin wannan magana ba, daga an ja su dole saurari magana abin da zai biyo baya. Wasu suka ce a duk inda ka gansu asalinsu wannan haruffan da kaga an kawo, to yawan su ya su in aka kilga haruffan surai a wannan tabakara kenan da alif da lam da mimin sun yi yawa. Wasu ka ce sunayen Allah ne, wasu ka ce sunayen Qur'ani ne, wasu ka ce a'a, ana kasu ne domin a nuna ma mutane buwaya Alƙur'ani. Wasu malaman suka ce a'a, kawai Allahu a'lamu bi maradihi, Allah ne mafi sani da me yake nihi da su. Me ya sanya suka faɗa ka? Suka ce domin suna daga cikin wato ayoyi mutashabihai wanda ba lalle ba ne ka fahimci ma'anarsu. Da haka nan a bar ilimin su, ayi tafawidi din ilimin su zuwa ga Allah. Zalikal kitabu, zalika ismul ishara ne, kamar yadda Imamu Zamakhshari yake faɗa. Idan aka ce zalika, ana nuni da abin da ke baya, ishara da abin da ya zo baya. Kenan zalika wancan, me yake baya ɗin? Alif lamim. Imam Zamakhshari ya ce shi ake ni. Wasu malamai suka ce a'a, zalika tana komawa ga alkitab.
Domin wannan haruffa sun nuna haruffa ne na Alƙur'ani kuma magana Alƙur'ani ne. Allah ce alkitabu, wannan littafin ana nihin Alƙur'ani. A nan alkitabu yana nihin Alƙur'ani. La raiba fihi, babu wata shakka ko kokwanto a game da abin da ke cikin shi, cewa in an faɗi magana, maganan nan gaskiya ce ko akwai bincike. A'a, babu shakka, duk abin da ka gani a Alƙur'ani gaskiya ne, daga Allah yake, kuma zancen na haka yake, kuma ba zai samu canji ba hakiyama tashi. Babu shakka fihi a cikin shi. Akwai wanda suke ajiye waƙahi a nan su ce la raiba, sai su ce babu shakka, sai su tashi daga fihi, cikin shi ƙur'ani, hudan akwai shiriya. Akwai wanda kuma suke ajiye waƙafi akan la raiba fihi, babu kokwanto a ciki. To yanzu in ya tashi daga nan, bayan sun yi waƙafa nan, ya tashi daga hudan lil muttaqin, sai zaman to hudan ya zama siffa ce ta Alƙur'ani. An siffanta Alƙur'ani da shiriya. Shi Alƙur'ani hudan ne, shiriya ne, lil muttaqina, amma ba ga kowa ba, ga iya masu tsoron Allah. Me ya sanya aka ware masu tsoron Allah su kaɗai, aka ce ƙur'ani shiriya ne a gare su? Saboda wanda ba ya tsoron Allah, duk irin bayanai da za a yi na gaskiya a cikin Alƙur'ani, shi ba zai saurara ba, kuma ko ya saurara ba zai yarda ba, kuma bare ya yi aiki da har ya zamanto abin madadin ya zama mishi shiriya, ya zama mishi ƙarin bata akan nada. Shi yasa Allah yake ce amma su masu tsoron Allah shiriya ne a gare su. Siffa ce wannan ta Alƙur'ani, kuma ta kai makura akan cewa lalle shi Ƙur'ani shiriya ne. Hudan ya hatamilu, yana iya ɗaukan, an gane ko, a cikin kalmar Larabci ya zamanto marfu'an ne alal na'ati mansuban alal hali, sai ya zamanto shi Alƙur'ani kamar an khassase shi ne hidayatul lil muttaqina, abin shiryuwa ne amma iya masu tsoron Allah. An gane ko? In ya zamanto marfu'an ne alal na'ati mansuban alal hali, sai zamanto wato ana siffanta wannan siffa ta tsoron Allah ta shiriya ta keɓanci masu tsoron Allah kaɗai. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata aya, qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. Shi ka gaya musu, shi Ƙur'ani, lillazina amanu, ga wanda suka yi imani, hudan shiriya ne, wa shifa, sannan wannan waraka ne. Wallazina la yu'minuna, amma waɗanda ba su da imani, fi azanihim waqarun, akwai wani toshiya da ta toshe a hancin wannan kunnuwansu, a cikin kunnuwansu akwai wani toshiya. Wa huwa wannan wa huwa alaihim ama, da haka su sun makabce daga fahimtar Alƙur'ani, da haske da basira da Ƙur'ani yake ƙara ma masu bin shi, su wannan abin baya amfanar da su. Duk wayewa kai da ta zo a cikin Alƙur'ani, su ba ta amfanar da su. Ula'ika yunadawna min makanin ba'id, waɗannan su ne waɗanda ake kiransu daga wani bagire mafi nisa. Kamar yadda Allah yake faɗa a wata aya, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun. Muna sassabkarwa cikin wannan Alƙur'anin abin da yake waraka ne, wa rahamatun, da kuma rahama. Sai amma Allah yake cewa lil mu'minina, amma ga masu imani. Kaga ya ce waraka ne, rahama ne, amma gawa? Ga dukkanin mutane? A'a, ba linnasi ba, ya ce lil mu'minina, ga masu imani. Amma marasa imani ba, sai ce wala yazidu zalimina illa khasara. Ba abin da Qur'ani zai ƙara ma azzalimai sai taɓewa. Ila gairi zalika, zuwa ga wani wannan ma na wata ayar wadda ba wannan ba, ayoyi da dama wanda suke nuni ala iktisasil mu'minina bin nafa'i bil Qur'ani, wanda suke nuni akan keɓance muminai kadai wajen amfanuwa da Alƙur'ani, li'annahu huwa fi nafsihi hudan, domin shi karan kanshi Ƙur'anin shiriya ne, lakin la yanaluhu illa al-abrar, sai dai ba kowa ba ne zai mori shiriyar sai kubutattun bayin Allah.
Kama ƙara ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Ya ku taron mutane, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga Allah mahaliccinku, wa shifa'un da waraka lima da warkar da abin da ke cikin kirazan bayi, wa hudan da shiriya, wa rahamatun da kuma rahama. Amma sai Allah ya ƙara cewa lil mu'minina, ga mu'minai. Kaga duk inda aka zo rahama din da shiriya din da kaza, sai a keɓance ta ga zuwa suwa, zuwa ga su mu'minai. Allah ka sa mu da cikin mumini. Da haka ake so ka zama mumini mai kadaita Allah da ibada, mai cikakkiyar da'a ga manzon Allah, mai karanta alqur'ani yana aiki da alqur'ani, dan ka samu wannan garaɓasa qur'ani ya zama shiriya gare ka. Duk ranar da ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah, ka yi ma annabi cikakkiyar biyayya, kana yawan karatun alqur'ani, kana tadabbarin alqur'ani, zaka ga irin wata basira da wayewa kai da ganewa abin da da baka gane ba na imani da gamsuwa da girman Allah yana ƙara zo maka. Kamar yadda yake cewa wattaqullaha wa yu'allimukumullah. An gane ko? Da haka nan shi Qur'ani shiriya ne amma lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Malaka cewa ya'ani nuran, haske ne mai haskakawa lil muttaqina, ga wanda suke tsoron Allah. Wa qala alladhina yahzaruna min Allah, yake cewa alladhina su ne yahzaruna, wanda suke jin tsoro na uqubar Allah. Ka gane ko? Suna jin tsoron Allah daga azabar da Allah yake yi. Ina alamun jin tsoron su? Suna barin ababan da Allah ya haramta su yi. Wa ya'rifuna min alhuda, kuma suna gane kaza ba shi da kyau, makaruhi ne, haramun ne, shirka ne, bid'a ne, daga irin hasken da Qur'ani da sunnar Manzon Allah suka haskaka musu. Mun bayyanta ko? Wa yarjuna rahamatahu, kuma suna kwaɗayi da fata na ƙamna na rahamar Allah, shi yasa suka bar saɓan Allah suka koma suke yi wa Allah ɗa'a, suna yin zumunci, suna yin alkhairi, suna karatun alƙur'ani, suna tasbihi, suna tahmidi, suna dukkanin nau'i'ika na ibada, saboda haske da suka samo daga alƙur'ani, saboda haske suka samo daga sunnar Manzon Allah, saboda ƙauna da suke yi ma rahamar Allah. An gane ko? Fitta sadiqi, suna ciki saboda gasganta da suka bi ma ja'a bihi, na daga abin da shi Qur'ani ya zo da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, suna masu gasganta shi. Wannan gasgantawa din ta ba su wannan damai. Sai Allah ke cewa
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To yanzu su waɗannan masu tsoron Allah, waɗanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye duk abin da Allah ya haramta a kansu, wa'addu suka bayar da ma iftarada alaihim, duk abin da Allah ya farlanta musu ya ce ku yi kaza wajibi ne, to suka yi shi. Waɗannan su ne almuttaqina. Sai Allah ya ƙara kawo wata siffa daga cikin siffofinsu, ya ce allazina yu'minuna bil gaibi, su ne waɗanda suka yi imani da abin da yake ɓoye gare su, ya faku ba su gan shi ba. Gaibi duk abin da baka gan shi ba, baka ganin shi, to gaibi ne. Amma akwai gaibin da ake nihi ana, shine Allah ba mu gan shi ba, amma mun ga alamomi na ayoyin samuwar Allah. Ko? Ba mu ga aljannar da Allah ya ce akwai ta ba, ba mu ga wutar da Allah ya ce akwai ta ba, amma mun yarda. Wannan ƙur'ani ba mu ga manzon Allah ido da ido ba, ba mu ga mala'ikan da yake kama shi ba, amma mun yarda. Duk wani daga cikin imani da gaibi. Kuma imani da gaibi wani kaso ne mai ƙwari, gimshiƙi ne, tirke ne mai ƙwari wanda in babu shi ba yadda za a imani ya tabbata sai da imani da gaibi. An gane ko? Duk wanda bai yi ba imani da gaibi ba yadda za a imani shi tabbata. Mu fahimci wannan. Saboda me? In he ka ga abi ido da ido, ai ba a buƙatar imani. Yanzu yau muna wace rana? Asabar ko? A cikin wani wata? A wane gari? Da wane lokaci? Bayan da asar. To yanzu wannan wanda kake da magaran a yanzu, akwai buƙatar sai an ce ka yi imani akwai gari da magaran? Sai an buƙaci ka yi imani yau Asabar ce?
Kai imani yanzu la'asar ce, kai imani yanzu azumi ake, ai ka gan shi. Amma ina ake cewa kai imani abinda baka gani ba a ce akwai kaza? To alladhina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna salata, bayan imani da gaibi, siffarsa ta uku shine kula da sallah. Sallah ta daga cikin manya-manyan abubuwan da ba a cika, ba a samun mai imani dole sai da ita. An gane ko? Da haka duk wani mai imani ba zai zama mai imani na gaskiya ba lalle sai in imanin shi sallah ta biyo baya cikin imanin. Dan sallah tana iya ƙaryata imaninka, tana iya gaskanta shi. Shi yasa ake iya kashe mutum ko da ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, za a iya mishi hukuncin kisa idan ya ƙi yin sallah. Sai dai malamai sun yi magana guda biyu. Wasu ka ce idan ya ce ya yarda sallah wajibi ce kawai bai ne, to za a kashe shi, amma a kai shi a mishi sallah a binne shi a kabarran musulmai. Amma in ya ce bai ma yarda wajibcin ta ba, to za a kashe shi kuma ba za a mai sallah ba, ba za a binne shi a makwantan musulmai ba. Ashe sallah tana da muhimmanci, da haka ba a yin mai imani ba sallah. Ke yasa duk irin waɗannan addini da kuke yi ana cewa akwai wani addini da ake barin sallah kwana 40, to wannan ka kiyaye shi. Wallahi addinin da ake barin sallah ko ƙwaya ɗaya, ka huta nesa da shi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallar la'asar ƙwaya ɗaya in ta kubce maka, inda za a kwatanta asara kamar mai arziki ne ya bar gidan shi, yana fita kan ya dawo sai ya isko gidan an yi gobara, ba a hudda komi ba, har da 'ya'yan shi da matan shi da dukiyar shi da manya-manyan motoci masu tsada da kuɗaɗen shi. Yaya yake cikin bakin ciki? Yayi asara ko bai yi ba? To asarar da wanda ya bar sallar la'asar yayi ta kai asarar da wancan mai gobara yayi. To ina ga wanda ya bar ta kwana 40? Wai wai wata halara ce ake, wai halara ce haka. Wani tsoho, wani gajanjanin tsoho, halara ce haka. Sai an bar sallah kwana 40 kuma ba mai ce maka ka yi, kuma ba ka yi, kana zaman ka. Halara ce haka. A duba wani littafi na sufaye a badalatu, ba samun shi sai cikin kundayen waliyai, shakiyai dai. Wai a cikin aka gano ana barin sallah kwana 40. Wannan ba addini ba ne. Da haka nan da kayi imani da gaibi, malamai suka ce imani da gaibi babban gimshiki ne, domin Allah ce innal ladhina yakhshawna rabbahum bil gaibi man khashiya rahmana bil gaibi. Ba haka ba Allah ke ta faɗa? Innama yakhsha Allah min ibadihil ulama'a. Kenan ayyukan nan da aka ka sallah bayan gaibi, sallah ta daga cikin aikin imani. Ba Allah ba ne ke cewa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, Allah ba zai tozartar da imaninku ba. Menene imani a wannan wurin? Sallah ce aka ambace ta da sunan imani. To su mutanen kirki bayan imani da gaibi su ne yuqimuna salata, suke tsaye da sallah. Tsaye da sallah malamai suka ce shine ba da ta a lokacinta. Wasu malamai kamar Ibn Abbas suka ce iqamatu salati itimamin ruku'i wasujudi wattilawati wal khushu'i wal iqbali alaiha fiha, da fuskantar alƙibla, da fuskantar sallar a cikin sallar, ka fuskanci alƙibla kuma sasannin jikinka su fuskanci Allah, shine khushu'i, da kuma tilawa alqur'ani dalla dalla, da kuma cikakken ruku'i da sujada cikakkiya, da ɗaukakowa cikakke, da komai ya zamanto cikakke ne. Wannan shi ake kira iqamatu sala. Wasu malaman suka ce iqamatu salati al-muhafazati ala mawaqituha, shine kiyaye ta akan lokacinta. Ba sallah ba he ka ce ina da ramuwa, in an jima ma na bar kaza, a'a, ka kiyaye sallah a yi ta a lokacinta. Wa wudu'iha, a yi ta da alwalatta, wa ruku'uha, a yi ta da ruku'unta, wa sujuduha, da sujudarta. Haka Imamu Muqatil ya ce iqamatu sala, abin da ake kira tsaida da sallah shine kiyaye ta akan lokacinta, da isbagi tsuhur, wato yin alwala, da kuma cika mata ruku'u da sujada, da kuma karatun alqur'ani a cikin sallai, da kuma at-tashahudi, da yin tahiya, da as-salatu